Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a ji yadda aka fara tafke masu sanko a saboda yadda ake zaton ko akwai gwal a ciki.
Maza masu sanƙo ana kai musu hari saboda mutane na tunanin cewa akwai gwal a cikin sanƙon namu.
Inside of our bald heads.
Kashi da yawa na mutane da suke da sanko, abin da yake kawo shi halitta ne.
Sannan za a ji yadda kwana 2 kenan manyan motoci na rufe titin Zaria Road dab da garin Ƙarfi da ke a nan jihar Kano a bisa hujjar cewa jami'an tsaro sun cafke musu yara. Shin ko ya dace ake rufe babban hanya irin wannan?
Da duk wanda ya zo mai tanki ne, mai gwab ne, kuma waye da an gaya mai ga abin da ya faru. Dama mutane suna cikin kawai aka gingin da mota babu ta inda ake wuce.
Wannan al'amarin da ya faru ko ina ba za mu taɓa buɗe hanya ba sai an mana adalci.
Wallahi ko za kashe mu sai mun faɗa wannan.
Haka kuma za a ji yadda asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad ya ce yana ba da kulawa ga masu fama da lalurar nan ta amosanin jini.
Akwai wuri da aka zaɓe musu na daban cewar in suka zo wani sa'in emergency zaka tarar da cewar suna su jini ne, wani sa'in za ga an ƙara masu ko ruwa.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton gami da ma ƙarin wasu rahotannin da ɗumi su. Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 08055070759 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. Kuma za a iya sauraron wannan shiri da ma wanda ya gabace shi ta Rahama Rediyo YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda rundunar tsaro ta bijilanti a nan jihar Kano ta tafke wani matashi a yayin da yake tsaka da safarar tabar wiwi. Matashin mai suna Zayyanu Murtala, mazaunin Sauna, ɗan shekara 30 da haihuwa a duniya. An same shi da ledojin biba guda biyu cike da tabar wiwi kuma ta dubunnan naira. Sai dai ya ce ba shi ya karzo man ba, ai rataya aka bashi.
Wallahi na zo nan cikin tasha ne, ina cikin shagon lotan nan, sai wani suka yi wa to shi ne ya ce mai ga Zayyanu abun shi kuma wancan ya riga ya sani, shi ne ya ce mai to da Allah ga saƙon nan zan ba zai ban tafi mai da shi. Na zo na fito sai ma'aikatan yan bijilanti sai suka gani, da suka gani guda biyu daga cikin sai suka kira ni, da suka kira ni, ni kuma saboda na sai yan kwamiti ne sai na ƙi zuwa. Da na ƙi zuwa ya na gudu, muka gudu muka allaka, muna tafiya da mota kawai muka allaka titi. Muna allaka titi ne ɗayan ya riƙo ni ya muka dawo. Saƙon taba ne, taba wiwi.
Guda nawa ne?
Leda biyu ce.
Wace irin leda kenan?
Baƙa.
Baƙa manyan ko ƙanana?
Wannan babban leda ya ƙwandala.
Kuma aƙalla kuɗinta zai nawa?
4,500 biyar.
Kowace ƙulli ɗaya?
Eh.
Kai ba taka bace kenan?
Ni saƙo aka bani ba ta bace, amma na san me ita.
Ina za ka kai ta?
Nan bakin titin nan ta na tasha.
Shi wane ne mai ita?
Wannan Musa.
Wannan dai tamkar ana maganin ƙaba kai kuma na ƙara kumbura, kana tamkar abin nema ne ya samu. Sai dai rundunar tsaro ta bijilanti reshen tashar 'Yan Kaba a bisa jagorancin babban kwamanda Alhaji Bala Ɗan Yalwa ya ce dama sun jima suna fakon matashin.
Mun kama shi ne da wiwi leda biyu wadda ga ta nan tana da yawa, kuma a baya dama sun sani cewa a baya ma mun sha kama shi. To kuma bayan haka mun yi musu gargaɗi, mun yi musu gargaɗi su daina, ba su daina ba. Kuma sun tabbatar mun an buɗe wannan ofis domin hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Kuma muna ta iya ƙoƙarin mu, mu dai abin da muke duk wanda muka kama muna miƙa ya gurin hukuma ta gaba ta yi abin da ya dace. Muna roƙon hukuma da idan mun miƙa mutanen nan gurinta da ta yi abin da ya dace.
Yanzu ya za ku yi da shi?
Yanzu muka gama haɗa bincikenmu da muke yi, muka tattara komai, za mu miƙa ya ga hannun hukuma ta gaba.
Ai ya ce wannan taba ba tashi ba ce, saƙo ne.
Eh, in ma ba tasa bace, mu a hannunsa muka kama ta. Tunda muka kama ta a hannunsa, da ita da tabar da shi za mu haɗa mu kai ta gaban mahukunta. Sai ya nemo wanda ya bashi.
A nan jihar Kano matsalar shaye-shayen kayan maye ta zamto tamkar ana zuba ruwa a bayan ƙwarya. Dr. Tijjani Audu ƙwararren likita ne a sashen kula da ƙoshin lafiyar ƙwaƙwalwa a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya faɗi yadda za a iya magance dillanci da kuma shaye-shayen kayan maye a tsakanin matasa.
Abin da ke jawo shaye-shaye nan kuma mafi yawanci su matasa zama haka na rashin abin yi, wani lokacin kuma hurɗa da waɗanda suke al'amura da abubuwan, sannan kuma da sakaci wajen fitar da wasu dokoki da za su kula da sayarwa da shan su da mu'amala da wannan ƙwayoyi su suke jawa. Saboda duk mafi yawanci yanzu taɓa hankali za ga cewar mafi yawanci shaye-shaye shi ke jawa a su matasa wannan larura ta taɓa hankali.
Misali kamar matasan da akan kawo muku a nan sashen lura da masu taɓin hankali, misali kamar da dama daga cikinsu taɓuwar hankalin nasu na da nasaba da shan ƙwaya ne, ko kuwa dai tana da nasaba da wasu abubuwa da suka shafi bugun aljanu ko wasu abubuwa makamantansu?
A alal hakika a yanzu mafi yawanci duk inda a cikin matasa kashi 70 daga cikin 100 duka yawanci shaye-shaye ne ke jawa. Don akwai lokacin da za a kawo su wanda ma an yi bayanin cewa wuri za su ce ba sa shan komai, saboda ba lalle ne ma iyayen mara lafiya su gane cewa yana shaye-shaye ba. In sun mana wannan magana da mun zo mun auna fitsarin su, akwai wanda za a yi zaton cewa baya shan komai, ana gwada sai a gana shan abu kala wajen uku ko huɗu ma gaba ki ɗaya, wanda sai mun sa su a wani ɓangare da muke kamar muna kiransa a turance detoxification, wanda yake na rage wani abubuwan concentration a jikin mutum kafin ma a sa cikin wani ɓangare na wannan rehabilitation da ake yi.
To a nan gaba kaɗan za a ji yadda aka fara tafke masu sanko a saboda yadda ake zaton ko akwai gwal a ciki. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, inda babban likitan asibitin wato Dr. Husainu Muhammad ya ce suna bayar da kulawa ta musamman ga masu fama da lalurar nan ta amosanin jini.
Masu larurar sikila suna samun kulawa kala hawa-hawa. Ya da farko akwai wanda suke zuwa a matsayin emergency, akwai kuma wanda suke zuwa ba emergency ba. Wanda suke zuwa emergency akwai saboda wani sa'ilin su suna da buƙata ta musamman. Akwai wuri da aka zaɓe musu na daban, cewar in suka zo wani sa'in emergency zaka tarar da cewar suna su jini ne, wani sa'in za ga an ƙara musu ko ruwa wannan. Saboda haka mun ware musu akwai waje a can tsallaken emergency wanda dan a kula da su a irin wannan gaggawan da suka zo. So dan aka zo ba wannan gadon za ga sun shiga gararin da cewar za a iya rasa rayuwarsu kafin su tafi daga nan zuwa nan, rayuwarsu na cikin garari. Saboda haka yasa aka ware wannan wajen dan a riƙa kulawa da su. Akwai kuma wanda za a ga cewar in ya zo kawai ruwa ne, ko an ƙara masa ruwa, an ƙara masa ko jini, a ranar ma ya tafi gaba ki ɗaya. So na tsallake. Sannan akwai kuma ɓari wanda yake wannan ta biyu ma a asibitin ɓarin ta kenan, ita ce wannan take kula da wurin. Saboda haka duka wannan sai samu yan gata ne a nan ɓarin, daga mun yi kawai tana nan sai ta ɗura.
Dr. Hawa Muhammad gogaggiyar likita ce, ta ce a yanzu haka adadin masu fama da amosanin jini na daɗuwa a jihar Kano. To ai dama an ce komai yayi yawa ya yi ginsa, amma ban da ƙoshin lafiya. To yanzu kuma bari mu leƙa titin Zaria Road. Yadda aka yi ta tayar da jijiyoyin wuya kenan jim kaɗan da cunkushewar titin tun daga ƙarfi har zuwa kwanar Dawakin Kudu. An ce rufe babban titin na da nasaba da yadda hukumomin tsaro na Civil Defense suka tafke wani yaron babbar mota, kuma an ce hakan ne ya sanya manyan motoci suka rufe titin tun daren jiya Talata har wayewar garin yau Laraba.
Sunana Abubakar Muhammad Ƙarfi. To gaskiya dai muna tsaye wasu ma'aikata suka zo, ya ɗauko tantan ne, mai mota ne ya ɗauko tantan, to kuma da tantan a ciki sai suka tare shi, suka tambaye shi cewa daga ina yake kuma ina za shi, sai ke gaya musu ga inda za, sai suka ce to ya ba su obil, sai ya ɗauko obil ɗin ya nuna musu, sai suka ce ba su yarda ba, lallai sai ya juya sun koma inda yake suke zama. To kuma daga ƙarshe dai abin jama'a suka taru har ta kai da an rufe hanyar ma gaba ɗaya akan cewa shi sun ya sauko, ce shi bare sauko ba, sai ya gaya, sai sun gaya mai abin da ya musu sannan sai ya sauko daga motan. To kuma su ba su ƙyale shi ya sauko ba, shi ma kuma ya ki saukowa. Ƙarshe dai abokan aikinsa suka zo sai suka rufe hanya.
To kuma wasu na cewa an tafi da yaron mota ne tare da direba.
A gaskiya iya yaron mota suka ɗauka, domin ana dan salba kes din haka akwai sojoji da suka zo, to sai suke tambaya me yake faruwa, sai ake gaya musu ga abin da ya faru. To kuma su da suka zo suna ƙoƙarin da su samu hanya, su da suka samu hanya ƙarshe suka bar su dai a gurin. To kuma yaron motan ya sauko, sai suke ce mai zo, kawai sai suka tura yaron mota ya shiga cikin mota, kawai sai suka tura shi, kawai sai suka yi gaba. To jawo wanda suka yi gaban nan kawai mutane suka zo, ma'aikata da abokansu da duk wanda ya zo mai tanki ne, mai gwamnati kuma da an gaya mai ga abin da ya faru. Dama mutane suna cikin kawai kowa sai kama rufe, duk aka ginda mota aka zama gurin gaba ɗaya babu hanya, babu ta inda ake wuce.
Shaidun gani da ido sun ce tun a jiya da maraice aka fara sasantawa, Ko da dai a yau Laraba kankace kwabo an sake rufe titin, babu shiga kuma babu fita tun da safiya har zuwa lokaci irin wannan.
Ba matsala, kada buɗe hanya zauna. Kake taɓa gwamnati. Ko ya zaman sa.
Kamar in mutane ba su ba da hanya ba, kana tunanin za ku yi amfani da ƙarfi ne a buɗe hanya?
Ba zancen ƙarfi a nan wajen. Za a yi ƙoƙari da biya hanya mafi sauƙi, a nemi ra'ayin jama'a su buɗe hanya. Wannan zancen aiki da ƙarfi ba zai yi ba.
Tuni dai na sanar da rundunar 'yan sandan jihar Kano, kuma DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar, ya ce sun kai ɗauki domin daidaita al'amari. Shin ko ya dace manyan motoci suke rufe manyan tituna idan har an saba musu?
Wannan al'amarin da ya faru, ko ina ba za mu taɓa buɗe hanya ba sai an muna adalci. Ba za mu buɗe hanya ba sai an muna adalci, don saboda wannan irin abun ya fara sabuwa, sai da direba da yaransa suka mutu gaba ɗaya.
A'a, ba su mutu ba. Suna
Kana na tuntuɓi mai magana da yawun rundunar tsaro ta Civil Defense a nan jihar Kano, inda ya ce ba su da hannu a cunkushewar wannan hanya, kana su ba su kama wani yaron mota ba. Shin ko a ina gizo yake sakar? Su ma jami'an hukumar Karota suna daga cikin waɗanda ake zargi da haifar da cunkushewar wannan hanya, musamman idan har sun samu saɓani da wasu daga cikin direbobin manyan motoci.
Wallahi ko za kashe mu sai mun faɗa wannan.
Nabulisi Abubakar Kofar Na'isa shine mai magana da yawun hukumar Karota a nan jihar Kano. Na yi ta ƙoƙarin jin ta bakinsa, amma hakan mu ya citira. Amma dai a biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba idan har sun yarda sun yi magana da mu. Masu hikima dai na cewa abin da dukkan haƙuri bai bayar da shi ba, to kuwa rashin sa baya taɓa bayar da shi.
Wallahi ko za kashe mu sai mun faɗa wannan.
To a wani abu mai kama da za ni ce ta taras da muje mu, sai gashi hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano ta faɗi cewa akwai hukunci mai tsananin gaske ga direbobin da ke bin wanwe, wato suke bin hannu guda. Abdullahi Labaran shine mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a nan jihar Kano.
Shi bin wani shi muke kiransa route violation. Wannan hannun ba hannunka ba ne ka biyo, aran hannu kenan dai a Hausance da muke magana. To wannan aran hannun laifi ne, kuma tararsa kai tsaye lokaci guda akwai tara ta 5,000 akan wannan aran hannun. Ko babur ne, ko kar ka duba kace ko tsohon babur ne da kai an kama kalifin ku ɗaya da wanda in ma mota ce da kai, in kai da babur zaka yi. Mai keke ma ya bi ya kare doka ne, saboda zai iya jawo kai kana tafiya ka hannunka ya za a haɗu da shi, tunda mota ce a ce ka kashe mutum, ya ja maka kafara da sauransu, matsaloli da dama. Kuma tunda mota ce a ce ya kaɗe shi, ba a san kuma hannu aran hannu ba. To bayan nan kuma akwai shi kansa abubuwan da ake tabbatar cewa auna kwakwalwarka, domin ya kamata mutum a ce yana ma da hankali tukuna, domin ana yin gabas kai kayan yamma. To kaga ya kamata a auna kwakwalwarka kafin ma tukuna ka je ka biya wannan tara. So wani sa'in an kama mutum ma kare ɗauka kawai tare ta 5,000 zai biya. To akwai yiwuwar dole sai mun tabbatar da lafiyar kwakwalwarsa, mun ga cewa kalau yake ma tukunna, ana yin nan ana yin gabas yana yin yamma. To kaga idan ba ma da so ya kamata a kawwame shi daga cikin al'umma da sauransu. Wannan shi ɗaya daga cikin abubuwan da muke ƙoƙarin matakan da muke ɗauka akan wanda suke aran hannu, kuma yana ɗaya daga cikin manyan musabbaban kawo haɗarurruka musamman a cikin birane namu. Za ga mutum ya aro hannu yana gudu, kuma shi yake so ka kauce masa, shi da ya ari hannun naka.
Ga Fatima Haruna ɗan Gabari za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, Allah ya ji kan ɗan Karota da mota ta bangaje, da fatan 'yan Karota za a kula a bakin aiki, saƙo daga Rabiu mai jarida Ƙofar Wambai. Allahu Akbar, Allah ya ji kan ɗan Karota, saƙo daga Umara mai kantin sauƙi ɗan Rimi Mayanka. Allah ya sa ɗan Karota da mota ta bige yana aljanna, saƙo daga Babalu Sagagi. 'Yan Karota a daina ɗane babbar mota, wanda ya rasu kuma Allah ya ji kansa. Saƙo daga Gaddafi Abubakar Sharaɗa. Jami'an Karota, don Allah a dinga aiki a hankali. Sako daga Mansur Tolman mai faci ƙwayar Jaba. Ya kamata ƙaramar hukumar Dala ta kai ɗauki ga 'yan kujeru da gadaje da aka tasa. Sako daga Musa mai yasin ɗan ja jihar Katsina. Tsarin Kacima mu a asibitin Tsakuwa alhamdulillahi. Sako daga mai sukari Tsakuwa. Su kuwa saƙonnin Muhammad Rabilu Kadage da na Adamu Abdulrahman Rogo da na Basiru Muhammad ‘yan Barka da na Aminu Gano House da na Fanne Mama Maiduguri da na Muttaka Mai Kaji Bunkure da na Tasi'u Baban Abdul Limanci da na Nura Tira Ɗorayi da na Salisu Ɗan Tukusi Garan Gamawa da.
Da na Murtala mai ɗinkin hula Barkum. Da kuma saƙon Yahaya Ala Buɗa Bubbugaje, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki da ƙoƙari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 08055070759 a yanzu yanzu. To da yake an ce taɓa kiɗi taɓa karatu, ina ga mu leƙa ƙasar Mozambique.
Police in Mozambique have warned bald men.
'Yan sanda a Mozambique sun gargaɗi masu sanko cewa da yiwuwar matsafa su kai musu hari. 'Yan sandan ƙasar suka ce a watan da ya gabata mutane biyu da ke da sanko aka kashe, kuma sassan jikinsu aka yi amfani da su wurin tsafi.
According to the suspects, the body parts
A cewar matsafan da ake zargi, suna amfani ne da sassan jikin masu sanko wajen tsafi don haɓaka dukiyar abokan hulɗarsu a Tanzania da kuma Malawi.
In Tanzania and Malawi.
Jim Cloud Banfasi wani magidanci ne mai shekara 50 kuma yana da sanko.
Apparently, this is true.
A zahiri wannan gaskiya ne cewa a Mozambique maza masu sanƙo ana kai musu hari saboda mutane na tunanin cewa akwai gwal a cikin sanƙon namu.
Inside of our bald heads.
A nan Najeriya dai a iya cewa Allah ya raba kifi da kaska. Sai dai akan hakan ne na gana da Dr. Usman Tijjani Aliyu, wani ƙwararren likitan fata, kan me yake haifar da sanko, kuma da gaske ne akwai gwal a ciki?
To shi sanko abubuwan da yake kawo shi suna da ɗan yawa, amma dai da yawan jama'a da ake gani da sanko watan halitta ce take kawo shi, kuma gadar shi suka yi daga iyaye ko kakanni. Ragowar kuma ɗan kashi kaɗan suna iya samun sanko saboda canje-canje da suka kawo na tsarin rayuwarsu, kamar yanzu misali amfani da relaxer da ake gurin miƙar da gashi yana iya sa sanko ya fito, ko kuma idan mutum ya zama ya samu cututtuka a kan gashinsa, za su iya cinye gashin sai gurin ya zama sanko ko ƙonuwa yawa, ko kuma kamar magunguna. Akwai magunguna a asibiti da ake amfani da su, kamar yawanci magunguna na kansa da ake sha suna da ƙarfi, su ma suna iya sa abin da muke kira sanko. To amma dai kashi da yawa na mutane da suke da sanko abin da yake kawo shi halitta ne, sun gaje shi ne daga gurin iyaye ko kakanni. Duk watan duk ƙasa ko gari da kaje, mutane suna da nasu abin da ake kira beliefs, abubuwan da suka yarda da shi. Amma issue na a ce wai idan ka samu sanko shine za ka yi ilimi ko arziki, gaskiya ilimin kimiyya babu wannan haɗin.
Dr. Usman Tijjani Aliyu, ƙwararren likitan fata, a yayin ganawarmu da shi akan sanko. To yanzu kuma sai rahoton sanin asali. Shin ko mai sauraro ya san wata unguwa da Larabawa ne suka kafa ta a nan birnin Kano? Wannan unguwa dai ita ce unguwar Yalwa, wadda ta samo asali kusan shekaru 400 da suka gabata. Ga dai yadda Salisu Usainu Usman ya gana da mai unguwar ta Yalwa.
Sunana Usman Muhammad Usman, mai unguwar Yalwa. Unguwar nan akalla ajiyar bayan mijiyar da ke faɗa a wani za ta iya zuwa irin kamar shekara 400 da wani abu ma da kafuwa da.
Ranka ya daɗe, ya aka samu sunan ita wannan unguwa Yalwa? Aka kasance kuma zaka ji kamar a mutane ma zaka ji ana cewa wata Yalwa, ko mace ko namiji haka. Kuma gashi an samu unguwa Yalwa, ya aka haihu a ragaya?
Akwai wayansu Larabawa da suke shigowa nan Kulkul, suke ma'amalolinsa a nan. To in suka zo da irin masu jakai turan Larabawa na dandalin Turawa da ake cewa, in suka shigo kuma Kulkul ɗin kasuwa ce ita kuma irin tana ci ko da yaushe ɗin nan. To in aka shigo nan da Larabawa da suke zuwa shine suke kamar irin Yalwa, suke faɗa wani kalami ake cewa Yalwa da abin da to wai shine wai asalin wai ta Yalwan, Shine Yalwa, mu kuma mutanen mu da aka baka jihar aka ce Yalwa. To shine asalin Yalwan ta fito a wannan.
To ita kamar Yalwan nan ai kamar Larabci ce kenan ko?
Eh, to ai shi na gaya maka, na ce Larabawa ne daga dandalin Turawa da suke shigowa da irin dai baki. Ka san da in kasuwa ta kai kasuwa, irin bakin nan ake da lokacin can, to wai irin wannan tawo ba suke da wannan Larabawan da wannan ne in aka haɗa ake wannan Yalwa ɗin, kamar dai wani abu ne nasu su Larabawan da abin nan. To shine asalin ya ba wa unguwar sunan Yalwa. Shine kuma Yalwan ta bi ta muke ganin Yalwa ko da yaushe insha Allah.
Akwai yalwa a cikin unguwar? Ta wani?
A akwai yalwa man, ai shi ne ce maka, ai shi ne yalwa ma take bin mu. Akwai yalwa mana a ciki tun daga jinin yara, muna da yara, ana ta ɗinkuna, ana ta abubuwa, ana ta hada-hada.
To a nan kuma wani bawan Allah ne ya aiko da tallafin naira 15,000 ga kuma wanda ya fara amfana da magunguna, amma fa da sharaɗin za a yi wa mahaifiyarsa addu'a.
Naziru Umar Zango, Allah ya saka da alheri, na ga abin alheri, Allah ya ji kan mahaifa.
An sai ma maganin nawa?
Eh, an sai magani na 4,000. Allah ya saka da alheri, Allah biya buƙata duniya da lahira.
Ya ce ai ma addu'a babarsa ta rasu, Allah ya jikanta.
To Allah ya ji kanta, Allah ya sada ta da gidan aljanna don girman Annabi.
Shi ma Aminu Umar Zangon Dakata da muka karɓi katinsa, to ya zo ga magunguna an siyo masa na naira 6,800 daga wannan bawan Allah wanda ya ce a yi wa mahaifiyarsa addu'a. To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokin aiki na wato Abubakar Ɗahir Ya Kasai, ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.